Barkanku da zuwa tashar AMD. A nan kuma mai wushiryan nono ne, wato Idris Mai Wushirya na TikTok, na dandalin TikTok ɗin nan, ya fito yana imrajin kare Murja Ibrahim TikTok ɗin don ganin wata magana da ta ɓarke yanzu haka babbar rigima a cikin dandalin na TikTok, yayin da suke taɓa rambata ma a cikin dandalin na TikTok. Dan jin wace irin rigima ce da jin ko menene dalilin makasudin da ya haddasa wannan rigima, sai ku biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Mai wushirya ya fusata kuma ya harzuka dangane da wata rigima da ake tsakanin wannan malami Abu Salma, wanda ya shahara wajen faɗakarwa a dandalin na TikTok, da kuma ita kanta Murja, yayin da rigimar yanzu haka ta bar kansu ta koma bayan wajen waɗanda suke mabiyansu. To babu shakka yanzu dai rigimar ta yi nisa, ta kai bango kuma ƙura ta kai bango ta kai makura yanzu haka, yayin da Murja ita kanta ta fito tana ƙarawa da cewa lallai babu shakka duk wani munafuki mai son ganin faɗuwa ta, to fa ta Allah ba tashi ba. Mai wa'azi ba za ka iya wa'azi ba sai ka ɗau hoton Murja ka nuna, wannan ne zai sa a yi ma comment da liking ka samu followers a cikin account ɗin naka. Shine dalilin da yasa aka raina na aka fi ɗaukar hotuna na ana faɗakarwa. Jin wannan, Idris Mai Wushirya shi ma sai ya cafke da cewa kuma sanin kanku ne kun san cewa lallai babu shakka Murja Salihan mace ce, haka zalika wacce mace ce wacce take babu ruwanta kuma mai halin ko in kula. Abubuwa da dama sun tattaso a dandalin TikTok, amma Murja bata taɓa cusa kanta ba idan har abu bai dame ta ba, duba da cewa bata san abin da zai je ya dawo ba idan ta saka bakin nata. Irin waɗannan dalilan ne yasa Murja bata kutsan kutsetseniya wajen ganin cewa ta yi magana wacce take ba mai amfani ba a dangane da wani. To menene dalilin da zai sa ku kuma ku addaba mata kuna ci mata zarafi? Wannan magana duk ta biyo bayan wata magana ne da wata mata ta yi a dangane da ita kanta Murja, bayan da Abu Salma ya gama caccakan Murja, ita ma kuma Murja ta gama caccakarsa. Ita dai matar da ta fito tana caccakan Murja mace ce wacce ta sa liƙafi kuma ta sa waɗansu abubuwa wanda ba kowa ne zai gane ta ba sai wanda yake ya san ta dama kuma ya san muryarta. Yayin da Murja ta ga wannan caccaka da wannan mata ta yi mata, yayin da matar take ikirarin cewa Murja banza ce, kaza kaza, karuwa, ballagaza, ba ta da ba za ma ta samu mijin aure ba, ita ko da a gidansa aka ce za a auro Murja, to babu shakka sai ta shiga ta fita wajen ganin cewa ta lalata wannan aure. Duba da cewa Murja tana halaye ne irin na dabbobi kuma kamar ba musulma ba. Wannan maganganu lalle babu shakka sun wa Murja ciwo matuƙa gaya, domin kuwa ta dinga hawa wannan abu, ta dinga hawa TikTok ɗin nan tana yi mata bayani. Ita ma kanta Murja tana ɗaukar hotonta tana nunawa tana cewa wannan mata ku duba ku gani, munafukar mata, fasikar mata, wacce ta gaji da gantalin yawon ta zuba, ta zo bayan bariki ta yi mata tutsun jaka, shine ta zo kuma ni ta fake da ni tana so ta samu followers. To ku ƙyale ta kawai, lokacin ta ne. Idan dai har Allah ya za ta samu followers ta sanadin nawa za ta samu, kuma ni gaskiya babu abin da zan ce sai dai Allah ya isa kuma Allah ya saka mun. To amma fa ba a nan gizo yake sakar ba. Ku sani cewa ita wannan mata ita ma karuwa ce ta hakika, domin kuwa na yi bincike sosai a kanta, na gudanar da bincike daidai yadda ya kamata, na kuma gano hakan. So amma dai idan har za a ci gaba da kawo muku maganganu, ko masu biye mata kuna mata comment da cewa lalle Murja shegiya ce ko wani abu, kuna biye mata kuna faɗan abubuwan da suke a cikin zukatan ku waɗanda dama kun daɗe da su, to babu shakka lalle ku kuma Allah zai saka mun ta sanadiyar wannan zargi da kuke mun da kuma sanadiyar wannan zagi da kuke mun, a cewar Murja Ibrahim. Babu shakka waɗannan maganganu su ne nan suka fusata Idris Mai Wushirya, bayan da cewa dama an san cewa ita kanta Murja a abokiyar cin mushen wato shi kanshi Idris ɗin ce a dandalin na TikTok, yayin da shi kanshi Idris ɗin yake fitowa yana bayanai da dama a dangane da wannan lamari, yayin da shi Idris Mai Wushirya yake zagin wacan mata yana kuma la'antar ta na cewa babu ruwanta da abu amma ta saka kanta. Irinsu ne suke hana ai ruwa. Yana dai faɗan maganganu iri-iri irin wanda ya iya saba faɗa. Lallai babu shakka ya ce shi ɗan gidan malamai ne kuma jikan malamai, amma bai ga dalilin da ya sa mutane waɗansu suke shiga al'amarin da ba ruwansu ba bayan Allah subhanahu wa ta'ala ma ya hana. Kuma da ake binciken mijin Murja, babu shakka ni na bugi ƙirjina, ni ne nan mijin Murja, insha Allahu ni ne nan zan aure ta. A cewar Idris Mai Wushirya ɗin, yana faɗa da ƙwarin gwiwa da kuma confidence a dangane da maganganun nasa da cewa shi ne mijin Murja kuma shi zai aure ta. Wannan lamari bayan duk an gama mutane sun ca, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa, duba da cewa yanzu dai idan ka hau TikTok kawai abin da za ka ga yana trending kenan, wannan rigima ta Idris Mai Wushirya da kuma Murja da kuma wannan mata da kuma shi kanshi Abu Salman, tunda shi ne asalin haddasa wannan abu, tunda shi ya taɓo Murja ya san kuma ba za ta haƙura ba, sannan sai waɗanda suka biyo baya.
To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato AMD TV Hausa, tashar da ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika abin da ya shafi rayuwar mu. Muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku a dangane.